Jam'iyyar ADC ta tsayar da ranar rantsar da sabbin shugabanninta na jihohi. An sace mutane sama da 1,000 cikin watanni 3 a arewacin Najeriya, a cewar Amnesty International. Donald Trump ya bai wa sojin ruwan Amurka umarnin toshe hanyar mashigar Hormuz bayan gaza sasantawa da Iran. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Jam'iyyar hamayya a Najeriya ta ADC ta tsayar da ranar 12 ga watan Mayun 2026 don rantsar da sabbin shugabanninta na jihohi. Jaridar Punch ta rawaito cewa tuni jam'iyyar ta gudanar da taruka a wasu jihohi a ranar Asabar, ciki har da Osun da Anambra. Wannan mataki ya zo ne duk da rikicin cikin gida da ke ƙara tsananta a jam'iyyar, wanda ya biyo bayan janye amincewa da shugabancinta da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC ta yi, tare da ɓullar ɓangarori daban-daban a cikinta. Cikin wata sanarwa da ya fitar, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa Bolaji Abdullahi ya ce an gudanar da zaɓukan ne bisa tanade-tanaden doka da kundin tsarin mulkin jam'iyyar, yana mai bayyana su a matsayin wata alama ta jajircewa wajen tabbatar da dimokuraɗiyya a cikin gida, gaskiya da kuma bin doka da oda. Sabon rikici ya ɓarke a jam'iyyar APC kan batun shirin sauya shekar gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad, yayin da ake ci gaba da samun tattaunawa tsakanin masu ruwa da tsaki daga ɓangarori daban-daban. Jaridar Punch ta rawaito cewa yayin da wasu 'yan APC ke goyon bayan shigar gwamnan cikin jam'iyyar, wasu kuwa na nuna damuwa kan lamarin tare da yin watsi da shi, musamman a jihar Bauchi. Rahotanni sun tabbatar da cewa Gwamna Bala Muhammad na ci gaba da tattaunawa da kuma yin shawarwari kafin yanke hukunci game da makomarsa ta siyasa gabanin zaɓen 2027. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta bayyana cewa an sace mutane aƙalla 1,100 cikin watanni 3 a arewacin Najeriya. Cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na X, Amnesty ta buƙaci gwamnatin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta ɗauki matakai cikin gaggawa don kawo ƙarshen matsalar tsaro, musamman yawaitar satar mutane don neman kuɗin fansa. Ƙungiyar ta yi zargin cewa mafi yawan waɗanda lamarin ke rutsawa da su na fuskantar cin zarafi iri-iri daga hannun masu aikata laifukan, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. A cewarta, rashin shawo kan matsalar na ƙara jefa rayukan tarin mutane cikin ƙangin wahala da kuma ƙaƙa-nikayi. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya yi Allah wadai da harin jiragen sama da aka kai kasuwar Jilli da ke kan iyakar jihohin Borno da Yobe, wanda ya yi sanadin rasa rayukan mutane da dama. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa jiragen yaƙin sojin sama da ke kai farmaki kan 'yan ta'adda ne suka buɗe wuta kan 'yan kasuwar a ranar Asabar bisa kuskure. Atiku ya bayyana lamarin a matsayin wani mummunan abu da ke ƙara haifar da damuwa kan tsaron jama'a a yayin ayyukan soji. Ya kuma ya jefa ayar tambaya kan dalilin yawaitar irin waɗannan asarar rayukan fararen hula a yaƙin da ake yi da 'yan ta'adda. Yana mai kira da gwamnati da ta ɗauki mataki don hana irin haka sake faruwa. Shugaban Amurka Donald Trump ya umarci rundunar ruwan ƙasar ta kulle mashigar tekun Strait of Hormuz nan take, bayan da tattaunawar sulhu tsakanin Amurka da Iran ta rushe ba tare da cimma matsaya ba. Matakin ya haɗa da dakatar da duk wani jirgin ruwa da ke shiga ko fita daga mashigar, tare da gargaɗin cewa za a tare ko a kama duk jirgin da aka zargi ya biya kuɗin haraji ga Iran domin wucewa. Rahotannin sun nuna cewa wannan mataki ya biyo bayan saɓani kan shirin nukiliyar Iran, wanda ya hana ɓangarorin cimma yarjejeniya duk da wasu ci gaba da aka samu a tattaunawar. Masana sun ce kulle mashigar na iya tayar da hankula a duniya, domin kusan kashi 20 cikin 100 na man fetur na duniya na bi ta wannan hanya, lamarin da ka iya jawo tashin farashin mai da kuma rikicin tattalin arziki. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Jam'iyyar ADC ta tsayar da ranar rantsar da sabbin shugabanninta na jihohi. An sace mutane sama da 1,000 cikin watanni 3 a arewacin Najeriya, a cewar Amnesty International. Donald Trump ya bai wa sojojin ruwan Amurka umarnin toshe hanyar mashigar Hormuz bayan gaza sasantawa da Iran. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, Ni Muhammad Jamil Ibrahim nake ce muku mu kasance lafiya.